Taƙaice dai yake an san dokokin ta shiga wannan musabaka, tuni an riga an gabatar da shi ga coordinators kuma sun gabatar da shi ga ɗalibanmu, ba buƙatar sai an sake kawo shi a nan saboda lokaci. Kuma insha Allah kamar dai kowace shekara mun kasa alƙalancin gida biyu, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ɓangaren maza waɗanda za su yi wannan alƙalanci akwai alƙali guda shida, sannan suna da wato reserve wanda ko da ɗaya bai nan zai riƙa masu, wanda su ne sun haɗa da ni ne jawabi Sadiq Siddiq da kuma Sheikh Malam Awal Khamis da kuma Malam Hamza Abubakar Talatan Mafara, sai Malam Nasir Dr. Siraji shi ma Talatan Mafara, sai Sheikh Sunusi Balarabe Malamina, sai kuma Alwali Murtaza Ali Dabbab. A waɗannan su ne ɓangaren maza. Sai mai taimaka masu shine gwani Malam Nasir Muhammad Marabi. Ɓangaren mata akwai jagoransu shine Sheikh Malam Hassan Gumi, sai kuma Said ko in ce Alwali Kabir Muhammad Likita, sai kuma Sheikh Thani Ali Jambako, sai Adam Idris Damri wanda ya fito daga Bakura, sai kuma Sheikh Alwali Mansur Muhammad Shinkafi, sai kuma Dr. Thani Talha wanda shi ne ke kula da danja ɓangaren mata. Mata sun san wa Sheikh Thani ko Dr. Thani Talha wurin danja. Sai kuma masu taimaka musu guda biyu, akwai Gangaram wanda shi kadai ne a Zamfara nake ce ma Gangaram, shi ne Ibrahim Ibrahim, sai kuma Dr. Muhammad Ayyub wanda bana shi da yi tambaya akan abin da ya shafi diraya, asirin diraya ga 'yan mataki na farko, kasancewar shi ma ya yi karatu ya kammala digirinsa a jami'ar Islamiyya. A bana shi ne wannan aiki insha Allah. Lokaci ba zai bayar ba wanda za a faɗi ainihin ayyukan alƙalai, amma idan mun zo da yamma ƙarfe 3 sanda za a fara, za a faɗi kowane alƙali aikin da zai yi insha Allah. Sai kuma masu taimaka ma alƙalai yan sakatariyar masu kiran suna, akwai Malam Abubakar Musa, akwai Malam Sadiq Bakwa, akwai Malam Lawali Rawiya, akwai Hassan Siddiq, akwai Muhtar Khamis, akwai kuma waɗannan su ne guda biyar ɓangaren maza kenan. Sai ɓangaren mata akwai Malam Suleiman Liman, Yahya Liman, sai kuma Malam Bashir Muhammad Al-Huda, sai kuma akwai wannan Ramadan wanda shi ke kula da sunansa wannan Ahmad Ramadan shi ne ta kifa. Sai akwai Malam Mustapha Suleiman kan Malam Hadi, shi kuma shi zai kula da tara maki. Waɗannan dai su ne waɗanda za su yi wannan aiki insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa lafiya a gama lafiya. Kuma duk waɗannan alƙalai ko wani ya ana da kyakkyawan zaton cewa adili ne, ba a taɓa samun wani da abin da bai kamata ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan adalci dole, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mana 'yan takara waɗanda za su wakilci wannan jiha zuwa musabaka ta gaba domin a fafata a jihar Yobe. Kuma a bana kamar yadda muka tattauna da sauran alƙalai, an ɗan samu canji game da abin da ya shafi ɓangaren lokaci. Za a yi amfani da time ne danja, ma'ana time na lokaci ga 'yan hisib 2 da hisib 10 da talbin kawai. Amma daga hisib 30 abin da ya sama za mu yi amfani ne da sukuwar safara safara, ba da time za a yi amfani ba. Lura da muna so a yi karatu bana da yawa, shi yasa muka rage adadin 'yan takara da kowace lokal. Kowace lokal government za ta samu 'yan takara biyar ne kacal a cikin waɗannan matakan guda bakwai. Saboda haka ba za a kawo 'yan takara bakwai ga baki ɗaya ba. Kowace lokal idan kuna da tafsir, kuna da qira'at da tafsir da 60 da 30 da targhib.
كثيرا. والسلام على رسول الله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وأصحابه المتمسكين بحفظ القرآن وتلاوته وتدبر معانيه. أما بعد، mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, wanda mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnati ke wakilta, mai martaba Sarkin Zamfaran Anka, da kuma manya-manyan sarakuna da suke a wannan gu, malamanmu da iyayenmu shugabanni na ƙananan hukumomi da dukkan sauran 'yan uwa ɗalibai maza da mata da 'yan jarida da jami'an tsaro, duka ina cewa salamun min Allah alaikum wa rahmatun min ladunhu wa barakatuh. Babu shakka dukkan godiya da yabo da jinjina da ma sallamawa sun tabbata ga Allah ta'ala, wanda ya mana ni'ima, ni'imar da ba ta ƙididduwa ba ta ƙididdaguwa. Yana faɗa a muhkami tanzili: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A wata ayar ma yake cewa wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Haka nan Allah ya maku ni'ima ta zahiri da batini, wadda daga cikin ni'imar da Allah ta'ala ya yi mana shine kasancewar cikinmu, kasancewar mu al'umma Annabi Muhammad. Na biyu kuma Allah ta'ala ya ba mu Alƙur'ani. Malamai suna cewa Alƙur'anul Karim huwa akbaru mu'jizatin allati unzilat ala wajhi al-ardi qatiba. Wai shi Qur'ani shine mafi girman mu'jizar da aka saukar a bayan ƙasa yake. ‘Yan uwa, kamar yadda aka buƙata in yi godiya ga dukkan mahalarta wannan majalisi. Da farko ina fara godiya da neman Allah ya saka ma mai daraja gwamna da mafificin alkhairi tun daga aminta da a yi wannan kwamiti na mutum 16, kuma ya aminta da shugaba kwamishina na ƙananan hukumomi da ya jagoranci wannan kwamiti. Kuma alhamdulillah, shugaban wannan kwamiti muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, domin duk abin da ake buƙata na gudunmuwa ganin cewa wannan harka ta Allah da manzon Allah ta samu cikakken kulawa, mai girma kwamishina ya yi duk abin da ya kamata. Da wannan nake ƙara godiya ga iyayen sarakuna, domin da tsayawarsu da kuma shugabannin ƙananan hukumomi ganin cewa an yi musabaka a dukkan ƙananan hukumomi guda 14, kuma an samu cikakken nasara, kuma kowace ƙaramar hukumar mulki ta kawo wakilinta a wannan farfajiya domin ganin cewa an buɗe wannan musabaka a wannan rana. Ba zan gushe ba sai na yi godiya ga shi wakilin gwamna, mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, da ya samu dama ya ainihin halarta wannan wuri, da dukkan iyayen sarakuna da malamai da 'yan uwanmu ɗalibai, da fata Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya muna muwafaka, Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu. Albarka wannan zama da za a yi na tsawon kwana 8 ko 9 ko 10, Allah ka sa ya zama wasilar samun zaman lafiya a jihar Zamfara. A ƙarshe ina roƙon Allah ta'ala ya sa wannan majalisi ya zama rahama gare mu, ya zama rahama ga al'ummar jihar Zamfara, ga ma ƙasa Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masu girma uwaye na sarakuna, Wayanda suke wannan taro, mai girma da service wanda aka wakilta a wannan taro, masu girma limamai da malamanmu da shugabanni na wannan kwamiti na musabaka, dan uwana Dr. Nasir, shugaban ilimi na bai ɗaya na jiha, masu girma shugabanni na sashe-sashe na addini, mai girma yaron da tsawo kuma sakatare na PDP kuma chairman na Zamfara Environmental Sanitation Agency, ya haƙuri, na san ba haka ba ne. Sabon wuri ne sai mun saba. Jama'a ɗan uwana musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga farin zan fara baka sako daga mai gidana kuma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, wanda ya umarce ni da wakilce shi a wannan muhimmin taro, wanda taro ne wanda aka saba da shi duk shekara, yana ba da uzurin shi a kan rashin bayyana wannan taro. A halin da muke magana, yana bisa hanyar shi ta dawowa Najeriya, a inda yake Senegal wajen taro na gwamnonin yankin arewa maso yamma, wanda yana ciki, wanda insha Allah muna dibin hanyar shi a kowane lokaci. Ya ce muku fata alheri, kuma yana tare da ku cikin wannan hidima 100%. Yana son ƙara tabbatar muku da cewa gwamnati za ta ci gaba da goyon baya ga wannan muhimmin aiki na addini, wanda yake yana cikin ɗaya daga muhimman ayyuka wanda wannan ƙungiya take yi na ganin cewa an raya karatun Alƙur'ani a cikin wannan jiha da Najeriya gaba ɗaya. A kamar yadda malamai suka riga suka yi bayani, wannan aikin Allah muhimmi ne ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillah, jiha mu ta shahara a bisa hidima ta Qur'ani na karantarwa da shi kanshi koyon shi da ƙira'a ce da kuma haddace shi. Wannan muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske a bisa fito wanda wannan jiha ta yi a wajen sha'ani na addini a kowane sashe, musamman wannan wanda ya tara mu a yau. Ina yi tuna kwanakin baya jihar mu ta yi fice inda wasu ɗaliban ma suka je Saudi Arabia wajen wannan harka ta karatun Qur'ani. Allah Ubangiji, muna muku godiya da irin nasarori da ni'imomin da ka muna wanda za mu ta samu ɗaukaka a kan yana addini. Allah, muna kuma godiya da kai musulmi kuma ka ba mu ikon bauta maka a hanyoyi da dama. Saboda haka mai girma gwamna yana taya mu farin ciki a bisa irin wannan ɗaukaka wanda ya ke samu a ko'ina a dalilin a harka ta Alƙur'ani. Da girma gwamna ya ce tabbatar muku zai ci gaba da ba da goyon baya ga wannan muhimmin aiki na addini, kuma yana roƙo gare mu duka ya zama to mun mai da hankali ga karatun Ƙur'ani da kuma aiki da abin da Ƙur'ani yake karanta. A ɗalibai, za ku yi gwagwarmaya, a ku sani a cikin irin wannan abu babu na ƙarshe, babu na fara. Abin da nake nufi a nan, kowa wanda ya samu Allah ya karɓo shi shiga cikin wannan gasa, to insha Allah muna kyautata zato zai samu yarda ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To ko shi dai ya ishi mutum ko da bai kowa ya da hankali. Kamar da malam ya yi bayani, ba kyautocin aka muhimmanci ba.
Abin da an muhimmanci shi ne ka yi bakin ƙoƙarinka ka zama zakara, ya zama to duk inda za a kira sunanka ka zama to kana cikin ɗaya daga muhimman mutane waɗanda suka ma Ƙur'ani hidima, wanda suka yi ma ibada Allah hidima. Allah Ubangiji dukkan ku ya ba ku sa'a. Muna fara mai girma gwamna yana tabbatar muku cewa insha Allah wannan musabaka ta wannan shekara zai ba ta kyakkyawan kula, kuma insha Allah kyaututtukan ma da yardar Allah na san za su inganta. Na san shugabanni masu wannan shirye-shirye suna nan suna ta bakin ƙoƙarin su ganin cewa zuwan kunan da abubuwan da za a yi, musamman su waɗanda ma za su kula da abin sun samu kyakkyawan wannan jiha. To insha Allah za mu saki ƙoƙarin da ya da girma wannan yana ma kuma fata alheri, yana kira ga malamai da su zama masu aiki da abin da Ƙur'ani ya karanta. Allah ba zai ikon cin jarabawa da muke ciki. A cikin da ya wata addu'a muna fuskantar ƙalubale. Muna ta'aziyya da irin rashin da ake, muna kuma ƙara ba da haƙuri ga irin ƙalubalen da ake samu a yankuna dangane da rashin tsaro. A mai girma gwamna yana sane da irin wahaloli da tashin hankali da wasu sashen-sashen da cikin jiha ake fuskanta, amma yana ƙara ba da tabbatar cewa insha Allah wannan abu ya kusa zuwa ƙarshe. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu su waɗannan waɗanda muka ɗauka su ba da gudunmawa da tsaro suna nan suna training, kuma insha Allah ba da daɗewa ba za su fito kuma za a aika su ko'ina. Zai ba su duk wani abu wanda zai sa su mana kariya na mutuncin mu da rayuwar da dukiyar mu. Allah Ubangiji ya ba shi ikon sauke wannan nauyi wanda Allah ya azama shi. Muna ba da haƙuri ga jama'a, insha Allah wannan abu ya kusa wucewa, ya kusa zama tarihi a jiha. So ni a madadin kaina da kuma ga ofis ɗina na chief of staff, ina son amfani da wannan dama da Allah ya ara mini na ƙara jinjina muku da kuma ba da gudunmuwa daga cikin aljihuna zuwa ga su kwamiti na musabaka nan na naira 500,000 don a ƙara da hidima. Wannan kuma ya zama sadaka ga mahaifiyarsa, Allah ya shi rayuwarta. Duk abin da ake Allah wanda ya tabbata a kabarinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma wa da ke wakilta shugaban wannan hukuma ta karatun Ƙur'ani na jiha, babban alƙalin alƙalai na jiha wanda aka wakilta, masu martaba sarakuna, shugaban hukumar ilimi da ɗaya, Profesa Nasir Anka, saboda ƙarancin lokaci sauran manyan mutane da ke nan da waɗanda tare da ina muku sallama cikin zuci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah sarki da ya ƙara nuna mana wannan rana yau inda aka buɗe wannan abu mai alheri mai amfani ga al'ummar musulmi, shi ne gasar karatun Alƙur'ani da za a gabatar zuwa wasu kwanaki a nan Gusau na matakin jiha. Kamar koyaushe muna gabatar da fatan alheri, kuma mu ne sarakuna duka su ne shugabannin kwamitoci na ƙananan hukumomi, shi ne kuke ganin ko shi kuna ganin mun zo da yawa. Ba da muke illa muna roƙon Allah ya sa a yi wannan abin lafiya, a fara lafiya, a kare lafiya. Kuma ƙara jan kunne ga waɗanda suka zo yin wannan musabaka da su kula da tarbiyya ta Alƙur'ani.
Kada a shigo su da waje a yi ta suna abubuwan da kamata. Su yi ɗa'a, su yi biyayya da tsarin da ake na tsawon lokacin da ake yi. Su kuma masu kula da su su yi adalci, su tabbatar da an ba su da abin da buƙata wanda ake ba su, kar a bari sai sun kai ga agitation har ya kawo abin da ya kamata. A yi amfani da wannan dama kuma mu ƙara jinjina wa mai daraja gwamna da ya ɗauki nauyin wannan shiri har zuwa ƙarshen shi. Muna roƙon Allah sarki ya ƙara shi jagora kuma ya taimake shi. Muna roƙon Allah duk waɗanda suka zo wannan biki na buɗewa, muna roƙon Allah sarki ne da kowa gida lafiya. Kuma Allah su ba mu ladar sauraron Ƙur'ani da karatun Ƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan ya diba ya ga manyan mutane sun kewaye shi suna sauraren abin da yake yi, kuma zai ƙara musu samun nishaɗi. Daga ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, ina kammala wannan wakilci da aka sa ni da isar da ainihin wato wannan saƙo na farko zuwa ga ainihin malamai gabaki ɗaya, cewa lalle malami duk inda yake ya yi ƙoƙari ya kiyaye amana ta ilimi wanda Allah ya bashi. Malamai su sani cewa su ba matsayinsu suna gadon annabawa ne. Don haka malamai su sani suna da abin koyi ga baki ɗaya a cikin rayuwarsu daga abin da suka gada na ilimi, daga wanda suka gada ilimin nan daga gare shi, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai su yi ƙoƙari ainihin wato su ji tsoron Allah a cikin kiyaye wannan gado da suka yi daga manzo sallallahu alaihi wasallama na ilimi. Kuma su sani cewa ainihin wato abin nan su bayar da wannan gado da suka yi kamar yadda magabata na ƙwarai suka gabatar da wannan abin da suka gada har su ma suka zo suka gada. Wato abin nuni a nan shine cewa kowane malami ya ji tsoron Allah ga abin da yake faɗi a abin da ya shafi wuraren karatu ne da wuraren fatawa da sauran abubuwan da yake gabatarwa. Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala zai tambayi kowane malami ga abin da ya gabatar. In ya yi son zuciya, Allah ya sani, in kuma ya yi gaskiya ya ba da amana ta ilimi, Allah subhanahu wata'ala ya sani. Sannan kuma daga ƙarshe ina kira zuwa ga mahukunta a cikin dukkanin jihohin da aka ƙaddamar da shari'a. Wato muna da a nan arewa muna da jiha 13 waɗanda sun kai ta dalilin shari'a a shekara ta 2000 lokacin da aka ƙaddamar da shari'a a ainihin jihar Zamfara. To ina kira zuwa ga waɗannan hukumomi ko waɗannan shugabanni na jihohi da aka ƙaddamar da shari'a da su yi ƙoƙari su tsaye tsayin daka su ga cewa sun kiyaye haƙƙin wannan littafi na Allah subhanahu wata'ala wanda muka haɗu a nan saboda shi. Wannan ya ƙunshi shugabannin nan su yi ƙoƙari su ga sun tsaya da ba da muhimmanci ƙwarai da gaske bisa ga al'amarin shari'a. Al'amarin shari'ar nan yana da buƙatar a ɗaukar mai mataki na musamman, wato kamar yadda gwamnatin jihar Zamfara ta kawo dokar ta ɓaci kan abin da ya shafi ilimi, to ta kawo dokar ta ɓaci kan abin da ya shafi shari'a. Saboda al'amarin shari'ar nan, duk yadda muke ganin muna karanta Alƙur'anin nan muna ba shi haƙoƙa ne, idan aka tozartar da dokokin Allah da shari'a tai, to sai ya zama karatun ya zama wani abu ne da ake yi wanda ainihin wato bai wuce ko da makoshi ba balle ya kai ga zuciya. Ruhin al'umma da tsayuwarsu ga Alƙur'ani shine ya zama na Ƙur'anin nan na tafiyar da rayuwarsu. Alhamdulillah, a jihar Zamfara da sauran jihohin da suka kaddamar da shari'a, dukkanin wani mai ture-ture da faɗa da ɗauki ba daɗi na ganin cewa ya hana al'amarin shari'a ya kasa cin nasara. Don haka an wuce wannan wuri. Yanzu abin da muke so shine a tsaya a yi aiki tsayin daka wajen kare shari'a. Sannan dukkanin jihohi wanda suka kaddamar da shari'a, muna kira gare su gabaki ɗaya su yi ƙoƙari su ga cewa sun sauke haƙƙoƙansu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu game da al'umma.
Allah madaukakin sarki yana cewa idan kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugadugan ku. Ma'ana babu wanda ya isa ya tunkuɗe ku bisa ga matsayin da ya ba ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bako mai jawabi kenan ne da Qur'ani.
Kuma shi ne mafi daɗin zance wanda kunne zai saurara. Babu wani zance da kunne zai je ji daɗi in dai akwai imani a cikin zuciyar mai wannan kunne wanda ya kai ga saurari Alƙur'ani. Babu wani zance wanda ya fi isa matuƙa ga isar da saƙo ga mai imani wanda ya kai ga Alƙur'ani. Babu wani zance wanda ya zama mafi fusaha a cikin bayanan shi da mafi kyawu ne wanda ya kai ga Ƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wane wanda ya fi gaskiyar zance. Wannan Ƙur'ani, ‘yan uwa musulmi, wanda muka haɗu a yau domin buɗe musabakar shi a wannan wuri, littafi ne wanda yake ya gajiyar da dukkanin masu fasaha na mutane da na aljannu. Allah madaukakin sarki ya ƙalubalance su da cewa ka gaya musu cewa da mutane da aljannu za su haɗu duka bisa ga su zo da wani abu wanda aka misali da kama da Alƙur'ani, ba za su iya ba, ko da ko sun taimaka ma ainihin junansu. Wannan littafi, a lokacin da aljannu suka saurari karatun shi daga manzo mai tsira da amincin Allah, Allah ya gaya mana abin da suka je suna gaya ma junansu cewa hakika mun ji wani abin karatu mai ban mamaki wanda ke shiryawa zuwa ga shirya, don haka mun yi imani da shi. Wato kenan karatun Alƙur'ani yana nutsar da zukata, yana sa zukata su samu kwanciyar hankali, yana sa wuri ya zama mai natsuwa, yana sa ƙasa ta zama cikin kwanciyar hankali. Halartar musabaka da ainihin wato raba kyaututtuka ga waɗanda suka samu ainihin wato matsayi daban-daban ga abin da Allah ta'ala ya ba su iko na gabatarwa a cikin wannan karatu, abu ne wanda yake ana yin shi domin ƙarfafa su waɗannan makaranta Alƙur'ani. Babban manufa wadda ta sa malamai suka yi istinbadi fitar da hukuncin har saka yin musabaka ta Alƙur'ani da kuma rarraba kyaututtuka shi ne ƙarfafa 'yan uwa musulmi, musamman matasa, zuwa ga haddace wannan littafi mai girma da kuma sanin hukunce-hukuncen shi da kuma aiki da su. Wato ba hukunce-hukuncen tajwidi kawai nake nufi ba, a ina nufin hukunce-hukuncen da Allah maɗaukakin sarki ya rattaba mana na tsayuwar rayuwarmu a cikin littafin shi mai girma. Sannan da kuma ƙoƙarin tsayuwa bisa ga dokokin da Allah maɗaukakin sarki ya saka mana a cikin shi. Ba ya zama manufar mai karatun Alƙur'ani ba daɗa mahardaci ne ko mai karantawa ne zube ko kuma mai shiga musabaka ba, kada ya zama na abin da an manufa ta shi ne ƙoƙarin tara dukiya ko kuma ƙoƙarin son a san shi ko kuma don ya shahara. Idan wannan ta kasance ita ce manufar makarancin Alƙur'ani, to hakika ya musanya abin da yake mai girma ga karɓar abin da yake kaskantacce. Wannan kuma ba ƙaramin ainihin wato ci baya ne ba ga makarancin Alƙur'ani. Malamai sun fitar da fatawa akan halascin bayar da kyaututtuka a cikin wannan musabaka ta Alƙur'ani ga waɗanda suka haddace shi gaba ɗaya, ko kuma suka haddace wani ɓangare daga cikin shi, ko kuma suka haddace wani abu daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a sanya musabaka ko takara ga abin da ya shafi da wani hukunci na wata matsala da ta dami al'umma. A ce wanda da ya gano haƙiƙanin mafita ga wannan matsala za a ba shi kyauta irin iri kaza. Kyautar da ake raba ma masu takara ga abin da ya shafi kowane ɓangare na ilimi, ba wai har da Ƙur'ani kawai ba, yana halasta ta hito daga hannun hukuma, wato hukuma ta yi ma mahalartan Ƙur'ani ko ma'abota ilimi kyaututtuka masu girma bisa ga ƙoƙarin da suka bayar na abin da ya shafi tsare Alƙur'ani da karatun shi.
Ko kuma a samu wasu cibiyoyi ko wasu ƙungiyoyi na musulmi su iya yin haka, ko kuma wasu al'umma masu taimakawa da arzikinsu su gabatar da wannan. Musabaqar Alƙur'ani da karatu ne tana tattare da abubuwa masu fa'idodi waɗanda ya kamata a ce mahalarta Alƙur'ani da sauran jama'a sun kula da su. Na ɗaya, akwai ainihin wato rayuwa tare da littafin Allah. Wato duk wanda yake mahalarcin Ƙur'ani ne, to Alƙur'ani zai zama mashi abokin hira, wanda yake kuma babu wani abokin hira mafi dacewa ga mutum wanda yake ga littafin Allah. Sannan abu na biyu, musabakar Alƙur'ani wata hanya ce daga cikin hanyoyin ilimi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su cikin hanyoyin da ake samun rabo mai girma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ainihin wato babu wani wanda zai shiga wata hanya ta neman ilimi face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku sun shirya daga kafikansu yana takawa a kan shi. To ainihin karatun Alƙur'ani da hadda da neman ilimi suna daga ciki. Musabaka kan Alƙur'ani tana daga cikin mafi falalar matakai wanda ake bi domin kyautata sanin Alƙur'ani da kiyaye shi. Musabaka cikin Alƙur'ani ita ce mafificiyar mataki wanda ake bi domin ƙarfafa matasa akan kiyaye littafin Allah. Musabaka a cikin Alƙur'ani tana taimakawa wajen samar da saduwa da taimakawa juna domin haɗuwa a cikin soyayya ta don Allah tsakanin masu karatun Alƙur'ani mahaddata da kuma malamansu da kuma waɗanda suke haɗuwa wajen yi musu alƙalanci a lokacin da ake gudanar da wannan musabaka. Musabaka ta Alƙur'ani mai girma tana taka rawa mai girma ƙwarai da gaske a cikin samar da matasa na ƙwarai waɗanda za su tashi a cikin al'ummar musulmi. Musabaka Alƙur'ani tana samar da ga ma'abotan karatun Ƙur'ani rayar da lokutansu ga abin da zai sa su samu ainihin amfani ga rayuwar duniya da ta lahira. Musabakar Alƙur'ani wata kowa ce daga cikin ƙofofi wadda bawa zai taka zuwa ga samun ilimin Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani yana tattare da ilimoma masu yawa waɗanda in an ka shiga cikin ulumul Qur'an za a samu ire-iren waɗannan. Sai farkarwa da kuma jawo hankali da kuma nasiha zuwa ga al'umma game da abin da ya shafi wannan haɗuwa da muke yi domin musabaka. Ta farko ita ce nasiha zuwa ga ko kuma faɗakarwa zuwa ga mahalarta musabaka, wato ainihin wato abin nan. Ina jawo hankali da faɗakarwa zuwa ga ainihin wato 'yan takara waɗanda suke haɗuwa a nan wurin domin gabatar da wannan musabaka, da cewa kowannensu ya gudanar da ita da cikin mafi kamalar ikhlasi. Wato kowa ya san cewa zai yi wannan karatu ne don Allah, ba don neman samun wata kyauta ba. Domin idan mutum ya yi wannan domin don Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada. Faɗakarwa ta biyu wadda take ƙara jinjinawa ce da jan hankali zuwa ga alƙalan wannan musabaka, kamar yadda aka sani cewa malamai ne waɗanda sun fito daga fahimtoci daban-daban na ƙungiyoyin addini da muke da su a wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. Amma alhamdulillah, duk sanda aka ƙare ba za ka ɗan wani gehe ya koma yana gunguni akan tuhuma ko zargin cewa an zalunce shi. To muna kira ga alƙalan wannan musabaka su riƙe wannan matsayi nasu, taimakon da Allah ya musu a cikin rayuwarsu, Allah zai ƙara taimaka musu idan sun ci gaba da riƙe wannan matsayi na yin adalci a tsakanin 'yan takara, ba tare da la'akari cewa wannan ɗan takara ɗan ƙungiyar su ne ba, ko ɗan jama'ar su ne ba, ko ɗan garin su ne ba, ko kuma dangin su ne, ko kuma daga cikin iyalansu ba. Kamar yadda suka saba, muna kira gare su da su yi ƙoƙari su riƙe wannan matsayi. Taimakon da Allah ya musu zai ci gaba da ba su kariya a cikin dukkanin abin da ya shafi rayuwarsu. Sai kira na uku zuwa ga mahalarta waɗanda ke halartar sauraren karatun Alƙur'ani a lokacin da ake gudanar da shi. Lallai ne duk wanda ya halarci karatun Alƙur'ani ya kasance ya zama mai natsuwa da kwanciyar hankali Da saurare, kyakkyawan saurare a lokacin da ake karantawa. Bai kamata ba ga mahalarta wurin da ake karatun Alkur'ani su rinƙa yin maganganu da hayaniya da surutai waɗanda za su sanya ɗaukar hankali ko tashwishi ga mai karatun Alkur'ani a lokacin da yake karantawa. Mun sani Allah madaukakin sarki ya ba da umarnin cewa idan ana karanta Alkur'ani wajibi ne kowa ya shiru, ya yi kawai, ya saurara domin samun rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Kira na huɗu shine kira zuwa ga malamai waɗanda ainihin ɗalibansu ne suke halartar wannan musabaka, da kuma masu karantarwa a makarantun islamiyoyi da sauran wurare, da kuma 'yan uwan waɗanda suka zo wannan musabaka, da kuma uwayensu inda hali, da kuma ma'abuta matsayi a cikin al'umma, wato sarakuna, shugabannin gwamnati da sauran manya-manyan mutane waɗanda Allah ya ba wani.
So, be brief. Sir, what is the essence of this gathering? That is, yeah, what is the essence of this gathering?
Well, as you can see, the essence of this gathering is to declare this Quranic memorization open. As you know, in Zamfara, we have this yearly event where we bring students from all over the state and they compete in the Quranic memorization. This is something that we have always laid very emphasis on, because you know, being a Sharia state, we want our students to understand what Islam, what Quran is all about, to be able to read and understand it, and also to apply it in their life. So fundamentally, that is why His Excellency asked me to represent him again here in the state government will continue to support this kind of initiative. Will continue to support the committee. The whole idea is so that our youth can be able to live their lives according to the dictate of the religion, so that they will be pious, so that they can also contribute to the development of the society. So this is the essence of this gathering.
What's your appeal to the students?
Well, like I said in my address in Hausa, the most important thing is actually the participation. The prizes are just a bonus. But anybody that has gotten to this stage to be called upon to be part of this contest, I think he should thank Allah subhanahu wa ta'ala for actually making him understand Quran to this level. And I want them to use what they have learned in their daily life. This is what is important.
Okay, thank you, sir.
Thank you very much.